Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi.
Hajiya, ga wajen zama can, sai a je a zauna ko?
Kai, dakata da Allah, bari in zo, ka ku bata min mota. Me haka daga an ce ka wanke min mota zaka zo kana wani tura kai ciki?
Hajiya.
Dalla ta yi gefe.
Ai ni oga ya turo ya ce in wanke motar.
Hajiya, me faru haka?
Dama wannan shine ka sa ya wanke min mota.
Eh, shi yasa ya wanke miki mana.
Ba ka ganin mutum dukun dukun yana wari a haka zaka sa ya taba min mota ya shiga ya wanke min?
To yanzu Hajiya, banda abinci zai sa kayan sallar sai zo wankin mota ne banda abinci? Ai dole sa wa'annan kayan.
Okay, to shikenan, ya isa. Dalla fita ka bani guri, bana so, fita.
Ki haƙuri Hajiya, yanzu sai a wanke ki tafi.
Dalla ka ce in wuce malam. Wannan kuma waye zai mayar min da su?
Ba a sani ba, 'yan renin wayo. Dalla gafara can kon yi ƙasa-ƙasa da ke a wurin nan.
Ki nuna?
An nuna, ka ɗauki ka mayar da shi.
Na ki mai makiyariya wallahi, ki sami na gima da idan an ce kin wannan dala da ba za ki mun ba wallahi. Ni
Kai ka san ko ni wace ce kake gaya min wannan?
Ko wace ce ke? Wallahi san da nake shin kunya na sha gaban ki.
Ɗauka ka maida shi.
Sai nake ɗauka ki mai kuma je gidan gwal a wanke miki mota, amma ni ba zan bayar ba. Ai wannan rashin mutunci ke mana. Ta je gidan gwal.
An je amma rashin kunya, ka je ka ɗau shimfiɗan mota na ka mayar.
Tsaya. Yanzu ki yi haƙuri, menene yanzu yake faruwa?
Allah malam dakata, ba ruwanka, kai min shiru.
Wai sai ta mai mata da abinci ba an ce ba za a mayar ba.
Eh, sai ka zo ka mayar min da shimfiɗan mota.
Nan ni zan maida mata ba.
Da Allah malam, ba ruwanka, ba za ka zo. Malam, je ka, bana so da Allah.
Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi, Nana Firdausi.
Ka gani gabara, ka gani, ka gani ko? Ka gani da ka gani ci mutunci ta wallahi.
Kyale ta, ƙyale ta.
Ki duba abin ta fa.
A'a.
Ai na
Tunda aikin ta na yin hakan ba komai.
Ya zaki haka?
A'a manaja, riƙe, ƙyale ta.
Haka za a yi?
Ba komai.
Bai kamata ba wallahi. Ka duba abin ta fa yarinyar nan. Darashin mutunci.
Ba komai manaja.
To mun shi ta rabu.
Eh, shi girman kai rawanin tsiya ne, mugun hali ne. Arziki rashin sa ga ɗan adam wannan kwai lokaci ne. Zan aji da zuba da mutuncin talaka abin kyama ne. Rabbi shi ya ƙage dukan kowa, ya kamata mu gane. Su gaman jini bai duba kyawun ko kuwa wadata. Samun miji na gari gudun taɗiya shi ne cancanta. Ɗan hakin da kai rainawa wataran ya sa ka fahimta. Duniyar gajuyi ce kawai, lokaci komai ya buƙata. Arziki nufin Allah, in ya so ya yi wa waninka. Ba mai hanawa inda rai da rabo zai same ka. Wulaƙanci gummar shi yakan sa kar sadaka. Kai ba sai kowa ya dinga gudun kar kai kuka. Nana Firdausi, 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 Nana Firdausi.
Mommy, sannu da hutawa.
Yau kuma Nana.
Haba mommy, ai wani sai ce ba na gaishe ki.
Abin ne na ji shi bambara kwaikwai, wai namiji da suna Hajara. Yau ba za ki ofis ɗin ba ne?
Wallahi yau ba zan samu zuwa ofis ba saboda ba na jin daɗin jikina. Amma na yi wa manaja waya, na ce ya handling komai.
Amma kuma ni sai na ga ban ga alamun rashin lafiya a tare da ke ba, sai dai ko gajiya ko?
Mommy, shi wannan Dr. Ahmad ɗin a ina yake?
Dr. Ahmad?
Eh, mommy, likitan gidan nan.
Wanda aka ce za a kai ki asibiti shi ki kwanta lokacin da kika yi ciwon kai kika ce ba za ki ba? Wani abun ne?
Mommy, ba komai, kawai dai naga kamar ya iya aiki ne saboda mamansa Asiya ba ta da lafiya. A Zoo Road asibitin yake ko?
A nan ne. To, zan shiga ciki, idan kun haɗu da Asiya sai ki ce mata da Allah ta yi wa mamanta sannu.
To shikenan, za ta ji insha Allah.
Assalamu alaikum. Nana? Nana? Nana!
Wallahi baki je da kika ban tsoro ba. Yaushe kika shigo?
Wai lafiya kike min irin wannan kiran da tsakar rana kin kusan cinye min caji?
Dole in kira ki, amma dai kin san kin daɗe ko?
Me ya faru?
Wani abu ne yake damuna. Ina cikin tashin hankali da fargaba. Ko bacci bana iya yi.
Akan me? Me ke faruwa? Ki gaya min me yake damun ki? Me ya jawo miki duka wa'annan abubuwan?
Soyayya.
Soyayya?
Ƙarshe gashi Allah ya jarabe ni da sansa.
Ba. Ya za a yi in sani?
Ya za a yi dama ki sani tunda ba damuwa da ita kika yi ba. Kin ga abin da kike min akan yarinyar nan ba na so fa. Subhanallah. Nana? Nana? Me ya faru? Zazzabi ne ko? Kin ga zazzaɓi take.
Nana?
Duba take gani.
Nana? Me yake damun ki? Bari a cire bargon wannan.
Mami, sanyi nake ji, ƙyale ni.
Ah, to, zazzaɓi ne, zazzaɓi ne, zazzaɓi ne. Bari in yi ƙoƙari in kira, bari in kira Dr. Ahmad.
Amai za ta yi.
Bari in kira.
Amai fa za ta yi. Amai.
Amai kuma?
Eh.
Je ki samo wani abu.
To, bari in ɗauko.
Hello, Doctor, kana ina? Da Allah ƙaraso gidana, akwai matsala. Eh. To sai ka iso.
Daddy, ruwa.
Ruwa take so?
Eh, ruwa take so.
To, ina zuwa, ina zuwa. Subhanallahi. Inna.
Na auna, babu wani matsala.
Ba matsala kuma? Yarinyar nan kwana tai tana yin zazzaɓi fa. Ga amai a gabana ta zabga amai. Ka amai yana zuwa ne da lafiya?
Abin da nake nufi, na auna jinin ta lafiya lau, daidai yake. Duk wani auna auna da zan yi na riga na auna, kuma insha Allah shi soke. Na yi mata allura kuma maybe ma za ku samu ta samu bacci. Sai dai akwai magunguna da nake so in ba da, sai a zo a bata.
Okay.
Eh.
Ai ina ganin mu je kawai yanzu. Eh, mu je kawai yanzu a karɓo.
Allah ya ƙara lafiya.
Ki shiga ki kula da ita da Allah, bari in je mu je in karɓo.
Ya aka yi ne? Ki gaya min ya aka yi ne, na ga baki farin ciki ba.
Ahmad ɗin ya tafi?
Eh, sun fita da Daddy an so miki magani, mami kuma ta je kicin ta dafa miki abinci bisa umarnin Daddy. Ki gaya min ya aka yi.
Ya duba ni, ya tabbatar cewa ba abin da yake damuna. Ko kula ni bai yi ba. Bai ma ko saka min fuska ba da zan mishi magana.
Ba fa za ki samu abin da kike so ba fa yanzu. Komai in kin gani dole ki shanye.
Sai yaushe? Ni zan iya zuwa kwa dare ba shi haƙuri. Wallahi Asiya, ina son shi. Ina son shi.
Kina maimaita min abin da na riga na sani, ki bari mu tafi akan plan ɗinmu na gaba.
Dokta, dama na zo ne in tambaye ka, baka faɗa min me sakamako ba.
Kamar yadda sakamakon farko ya nuna mu, haka shi ma wannan ya nuna mu. Jikinki da cikin jikinki ba abin da yake damun ki, lafiyar ki kalau.
Dokta.
Dakata malama. Ba zan yarda ki ci gaba da raina mun hankali kamar yadda yake raina wa iyayenki. Kuma wani lokaci ke tunanin zama? I know. I know.
Na'am.
Mata mata mazajen kici.
Ina zuwa haka na ga an sha kwalliya an yi kyau.
Zan je neman aure.
Ina faɗar da kai ne yasa na san ba haka ba ne. Dan Allah ina zaka?
Gashi ko na faɗa miki inda zani? I mean it.
Baka da wannan damar. Dan ni kaɗai ce matarka, ni kaɗai ce a zuciya, kuma ni kaɗai ce mai faranta ma. Kaga, Allah ya kiyaye hanya a da lafiya. Amma ka cire agogon nan bai yi ma kyau ba sam.
To wai ke me yasa kika sa agogo ido ne?
Da gaske nake yi ai.
Su gaman jini bai duba kyawun ko kuwa wadata, samun miji na gari gudun taɗiya shi ne cancanta. Ɗan hakin da kai raina wa wataran ya sa ka fahimta, duniyar gajuyi ce kawai lokaci komai ya buƙata. Arziki nufin Allah in ya so ya yi wa waninka, ba mai hanawa inda rai da rabo zai same ka. Wulaƙanci gummar shi yakan sa kar sadaka, kai ba sai kowa ya dinga gudun kar kai kuka. Nana Firdausi, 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 Nana Firdausi.
Hajiya iko ka ce ni ne mata. Hajiya! Hajiya na ta bani.
Har yanzu bata farka ba?
Bata farka ba, sai dai tana wasu surutai wanda ba su da kan gado barantana ma'ana.
A'a. Wa alaikum salam. Likita. To shi Dr. Ahmad ɗin fa?
Bai shigo ba. Mun yi ƙoƙari mu samu lambar wayarsa bata shiga ba, amma na san dole sa zai shigo.
Amma wani sakamako ya sanar da kai na abin da yake damunta?
Alhaji.
Dakata. Kar ka sake ka gaya min abin da Dr. Ahmad yake gaya min na cewa yarinyar nan lafiyar ta kalau, wanda ni kuma ban ga haka ba. Kuma ciwon nan damunta yake yi, don haka a faɗa min abin da yake damunta.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Komai zai zo maka da sauƙi. Jininta ne ya hau, sannan kuma zuciyarta tana gudu fiye da yadda ya kamata a ce zuciyar ɗan adam ta yi gudu.
Ya aka yi ta samu wannan matsalolin garin yaya?
Abin da ya kamata mu sani kenan, amma ba za mu iya tabbatarwa ba har sai ta farka daga baccin da take yi. Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Waɗannan abubuwan da na faɗa maka su ne sakamakon da muka gani lokacin da kuka kawo ta. Amma yanzu komai ya koma yadda ya kamata. Da hawan jinin da kuma bugun zuciya ya koma yadda ake buƙatarsa. Wannan shine sakamakon abin da yake damunta.
Inna lillahi wa inna
Nan za ta shigo muku da magunguna, sannan idan Dr. Ahmad ɗin zan turo muku shi.
To. To shi ke. Amin. Diya.
Abin da take ta faɗa kenan tun daren jiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni mama. Na wuni baba.
Lafiya kalau. Shin kina da labarin wane ne yake son ya hallaka min ya?
Ahmad take so. Shi ne wanda ta kamu da sansa a yanzu.
Ahmad? Wanne Ahmad?
Dr. Ahmad. Shi ne ya jawo mata dukkan wa'annan abubuwan da ke damunta.
Har tana zubar da hawaye a kansa. Har in bata same shi ba, komai zai iya samunta.
Kin ji wani zance mai daɗi, Hajiya. Wannan ai abu ne mai sauƙi. Ai kamar ta samu Ahmed ne an gama. Saboda duk abin da Nana ta ce tana so, to shi ma dole ya so ta. Kuma ba wanda ba zai so Nana ta zama uwar 'ya'yansa ba, babu. Ne mai sauƙi. Yes.
Alhaji.
No? Kamar yaya?
Yadda kake santa da zaton da kake mata, ba lallai ne kowa yi mata haka ba.
Ke dai bakin nan naki babu alheri a ciki, ko da yaushe yake dinga faɗan abin da bai dace ba akan yarinyar nan.
Daddy, abin da Mummy ta faɗa gaskiya ne. Daddy, na kusan mutuwa. Na kusan tafiya in bar ku. Ahmad baya so na.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki Nana, dai na faɗan haka. In dai kuɗi yana.
Kuɗinka za su iya siya min komai, amma ba za su iya siya min soyayya Ahmad ba.
Ya isa, ki daina kuka. Ki haƙuri, kin ji?
Barka da zuwa, Alhaji. Yanzu ai da na shigo ake cewa ka kawo patient. Waye ba lafiya?
Na zo ne mu yi magana mai muhimmanci da kai Ahmed, saboda kai kaɗai kai ne maganin rashin lafiyarta.
Ni kuma, Alhaji?
Na san ka san abin da ya kawo ni. Ka sanar da ni gaskiya, kada ka ɓoye mun komai. Nana tana da wani illa ne?
Ko ɗaya. Ba ni da niyyar yin aure ne a yanzu. Sannan kuma akwai alkawari tsakanina da matata cewa ba zan mata kishiya ba. Hasali ma dai ni ba ni da ra'ayin zama da mace guda biyu.
Na ji daɗi da yake dalilan da ka kawo duk masu rauni ne. Ka sanar da ni dukkan abin da kake buƙata wanda ya danganci kuɗi. Ni zan iya baka shi, in dai za ka auri Nana.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Wato ba ni da buƙatar komai. Alhamdulillah, ina cikin rufin asirin da kuɗi ba su da wani girma yanzu a gabana. Kuma hasali ma, kamar yadda na gaya maka, akwai alkawari tsakanina da matata.
Ahmed, zan baka miliyan 100 in har za ka auri Nana.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Ko da za ka mallaka min duk duniyar nan, ba zan iya aurenta ba.